Ina gode masa, ya ce duk wanda ya gode masa ya yi alkawari zai ƙara masa ni'ima kan ni'ima. Allah ya ce idan kun gode mun zan ƙara muku. Jama'a, duk wanda yake so Allah ya ƙara masa ni'imarsa to ya rinka fa gode masa. Godiyar Allah ba ta takaitu ne akan buɗe baki kawai ka ce alhamdulillah ba, ta haɗa da aiki. Idan mutum Allah ya masa ni'ima, ya gode wa Allah ta hanyar yi masa bauta da yawa. Allah ya baka lafiya, ka gode wa Allah ta yawaita yin sadaka. Allah ya baka arziki, ka gode wa Allah ta hanyar yin taimako. Allah ya baka ilimi, ka gode wa Allah ta hanyar yawan sallah da yawan yada ilimin. Akwai alhamdu, akwai ashukuru. Alhamdu yi wa Allah godiya da baka, ashukuru yi wa Allah godiya da baka da kuma aiki da gangan jiki. Da haka yana cikin godiyar Allah yawan yin sallah, yana cikin godiyar Allah yawan karanta Qur'ani, yana cikin godiyar Allah yawan yin sadaka, yawan cikin godiyar Allah yawan ibada. Allah zai ga cewa ka gode masa akan damar da ya baka, mai da kai musulmi baka zama kafiri ba. Da kan an ce a gode wa Allah ba wai kawai mutum ya faɗa a baka shikenan ba. Yayi alƙawari in kun gode zan ƙara muku. Idan kana so Allah ya dawo maka da ni'imarka da arzikinka, to godiya ya kamata ka yi wa Allah ta hanyar yawaita yi masa bauta, ba wai ka tafi wajen boka ba ko ka tafi wajen matsafi kamar yadda masu mulki suke. Idan mutum yana kan mulki wai yana so ya dawwama, wasu a cikin masu mulki sai mutum ya ce bari ya kulla alaka da manya-manyan kasurgumayen bokaye, matsafa, mushrikai, masu bautar wani Allah wanda suke da'awar ba da abin da Allah ma bai zai bayar ba. Sai mutum ka ji ana ai ya riƙe malamai, ba wai malaman sunna malaman arziki yake nufi ba, a'a ya riƙe malaman da suke masa tsafi, ya riƙe malamai da sunan malamai a ƙasar Hausa masu da'awar malinta amma a cikin shirka suke sharkaf. Ya kashe kuɗinsa akan bokaye amma bai zai iya kashe kuɗinsa a masallaci ba. Ya kashe kuɗinsa ga matsafa amma ba zai iya kashe kuɗinsa ga iyayensa ko taimakon talakawan da suke kewaye da shi ba. Da haka ku gode wa Allah ta hanyar infaki, ciyarwa, bayarwa, aikin alheri, aikin Allah, sadaka jariya, abinda mutum zai yi ya tafi ya bari yana gudana ko da bayan ya mutu. Da haka ku yi wannan shine zai nuna cewa kun yi wa Allah godiya akan ni'imar da ya muku. Allah ya yalwaci komai a ilimi da tausayi. Ina gode masa kuma ina neman Allah ya tsare mu da halin 'yan wuta. Su waye halin 'yan wuta? Su ne wanda Allah yake musu yake musu amma ba sa gode masa. Allah ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha, inda za ku ƙirga ni'imomin Allah ba za ku iya kididdige su ba. Amma ni'imar Allah guda nawa ka iya gode mata? Damar da Ubangiji ya baka guda nawa ka yi amfani da shi kai wa Allah godiya? Kaga mutane suna rayuwa a cikin ɗimuwa, a cikin rafkana. Allah ya maka komai amma baka iya masa komai. Ya baka duk abin da ake da buƙata, ka fi ƙarfin abincin da zaka ci, ka fi ƙarfin gidan da zaka zauna, ya baka lafiya, ka yi aure, ka haifi 'ya'ya, ka ga jikokinka, ya baka matsayi a cikin al'ummarka, ya baka, ya baka, ya baka duk abin da zai maka ya maka. Yanzu wani bayi da matsala ya wayi gari bayi da abin da zai ci, bayi da matsala abin da zai hau, bayi da matsala inda zai zauna, bai da matsalar kaza, bai da matsalar kaza. Lafiyar ma Allah ya dada zawada masa ita, in banda dan abin da dan adam ba zai iya rabuwa da shi ba. Amma ka tsaya ka tambaye shi me yake yi wa Allah dan nuna wa Allah godiya, baya yi. Bai gina masallaci ko ɗaya ba, ga dukiya Allah ya tara masa. Bai gina aji ko ɗaya ba, ga arziki Allah ya hada shi da shi. Bayi da wani tsari na taimakon wasu gajiyayyu cikin dangi ko 'yan uwa, amma ga shi kuma Allah kullum ba shi yake, shine da kamfanoni, shine da kadarori, shine da kaza da kaza da kaza, amma baya yi wa Allah godiya ta hanyar infaƙin wannan dukiyar. Dukiya ba ta da amfani idan ba kashe ta ba. Ka ta tarawa, ka ta tarawa, baka tara kwanakin da zaka cinye ta ba. Da yawa sun gina, da yawa sun tafi sun bari, kuma ya zama aikin banza.
Yu'awwalu an qaribin min qusurin muzakhrafatin ila baiti turabi fayudau fihi mahjuran wahidan ahata bihi shuhubul ittirabi. Da sannu za a ɗauko ka daga wannan katon gidanka, daga wannan katon falonka, daga wannan babban gado naka, daga wannan guri na shaƙatawa, su cire ka daga wannan gurin su je su saka wani ɗan ƙaramin ɗaki matsatse wai sunansa kabari. Ko juyi ba za su barka kai ba wallahi. Ba wani ɗan gatan da aka yi mai kabari aka ce bari a masa mai faɗi saboda in an dawo masa da ransa ya juya ko na ba a yi. Amma kai fa a haka za a zuba ka, ka ɗebi shekaru, Allah ya barwa kan sani adadin shekarun da za ka yi a cikin ƙasa. Ka gode wa Allah da ni'imar da Allah ya maka. Kuma amfanin dukiya wanda ka ɗauka ka bayar, duk wanda ya yi infaki ya ciyar ya taimaki wani, to ya yi wa Allah godiya kuma zai girba abin da ya bayar. Duk wanda ya tara ya tara ya ajiye kuma, za ka tara ka bar wa 'ya'yan da in ka mutu wata ɗaya sun manta da kabarinka. Za ka tara ka bar wa 'ya'yan da ba su san ma ziyarar kabari ba. Yanzu da yawa manyan mutane sun mutu, amma wallahi malam, wata ɗaya wata biyu 'ya'yansu sun manta da kabarinsu. Da an yi damana an yi ciyawa saboda ba a zuwa ziyararsa. In ka mutu ba kar ka ɗauka 'ya'yanka za su rinka zuwa suna maka addu'a duk juma'a. Wallahi ba sa zuwa. 'Ya'yan wannan zamanin ba sa zuwa. Kawai ka gansu a yanzu ne, jiran ka suke kawai ka mutu ka ba su. La ilaha illallah. Wanda bai gane duniya ba yana wahala a cikinta. Yan uwana musulmi, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye Ubangiji, ku bibici Allah a fili da bayyane. Ku sani cewa gangan jikinku jama'a ba zai iya jure wutar Allah ba. Kowa ya sani cewa wannan jikin nasa ba zai iya jure wa azabar Allah ba. Ya Allah, muna shaida maka, wallahi ya Rab, ba za mu iya jure wa tanadin da kai wa jikin waɗanda suka saba maka na wuta ba. Idan ku kana ga za ka iya jure wa azabar Allah, to gwada wutar duniya kaga za ka iya ɗaukanta. Duba wutar lantarki, ba tattatsi take yi da gaushin wuta da komai ba, amma kana taɓa ta da ka riƙe waya, minti ɗaya yawa ka mutu. Duba gaushin wuta guda ɗaya da za a ce ka je ka zauna a kansa da babbar rigar, ka zauna a kan gaushin wuta, ɓut za ka miƙe ka tashi, ba za ka iya ba. To wani tanadi kai naka kuɓuta daga azabar da Allah ya tanadar wa bayinsa a ranaku irin ranakun da ba su da ƙarshe, ranaku na har abada, ranakun kiyama? Ka yi wa kanka tunani. Allah ce qul naru jahannama ashaddu harra. Gaya musu ya manzon Allah, gaya musu wutar jahannama fa ita tafi kowace wuta tsanani, ita tafi kowace wuta zafi, ita tafi kowace wuta raɗaɗi. Wutar jahannama ba ba irin wutar duniya ba ce ya jama'a. Mu gaya wa kanmu gaskiya fa, mu tunatar da kanmu akwai wata wuta da take jiran masu saƙo a cikinmu. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron ranar da za ku koma zuwa gare shi. Duk za mu koma zuwa ga Allah, ba wanda bai zai je gaban Allah ba. Annabi ya ce ma minkum min ahadin, babu ɗaya a cikin ku illa sayukallimuhu rabbuhu, face ubangijinsa sai ya masa magana yawmal qiyama, ranar tashi alqiyama, laysa bainahu wa bainahu tarjuman. Tsakaninka da Allah ko dan tafinta babu, ko mai fassara babu. Wallahi sai ka tsaya ka yi magana da Allah ga da ga, gaba da gaba. Kowane ɗaya a cikin ku ka yi tanadin wannan rana da za ka gamu da Allah. Ku tuna wannan rana da za a yi sakayya wa kowane mutum da aikin da ya aikata. Idan alheri ne za ka ga alheri, idan sharri ka shuka wallahi za ka ga sharri. Ina masu shuka sharri, ina masu shuka bala'i, ina masu yin fitina, ina masu kashe mutane, ina masu zubar da jini, ina azzalumai, ina barayi, ina macuta, ina mayaudara, ina maha'inta, ina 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 ina. Ranar tashin alkiyama za a yi wa kowa hisabi da abin da ya aikata. In khairan fa khaira, idan alheri ka shuka wallahi zaka gani, idan mummuna ka aikata zaka gan shi a gabanka. Ikra kitaban kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Allah zai ce da mala'iku su gaya ma karanta littafinka, ka yi wa kanka da kanka hisabi a yau. Man ihtada, wanda ishiryu, fa inna ma yahtadi li nafsi, ya shiri dan kansa. Wanda ya sallah dan kansa, Wanda ya nafila dan kansa, wanda ya sadaka dan kansa, wanda ya taimaki wani dan kansa, wanda ya bi iyayensa dan kansa, wanda ya taimaki iyalinsa dan kansa, wanda ya cuci wani dan kansa, wanda ya ƙarya dan kansa, wanda ya zalunci dan kansa, wanda ya duk abin da ya dan kansa. Dan adam ne kai, ka aikata abin da ka ga dama. I'malu ma shi'tum, ku aikata abin da kuka ga dama. Da ba mutuwa da an gama da wasu, amma tunda akwai mutuwa zance ya ƙare. Duk abin da kake ganin za ka yi na rashin tausayi da rashin jin ƙai, kana da lokaci a gabanka. Akwai wani gate, wallahi za ka tsaya. Ya Rab, ka rufa mana asiri. Da ku sani cewa gangan jikinmu da Allah ya mana sai an tambaye mu akai. Duka waɗannan gaɓoɓi na gangan jikinmu, wahiya mas'ula wa mustantiqa ko mustantaqa, za a sa su yi magana ko za su yi magana. Hannu zai yi magana, kafa za ta yi magana, yatsa za ta yi magana, wane ne zai magana? Za su ba da shaida akan duk abin da muka aikata. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Allah ya ce kiyama ita ce ranar da za mu jimƙe bakin, za a sa bakinka sarƙa, za a sa bakinka kwaɗo, a ce hannu ya yi magana, kafa ta yi magana, kaza ya yi magana, a ba da labarin abin da ka aikata, abin da ka shiga ɗaki ka ɓoye ka aikata wani baya gani, wallahi sai hannunka ya yi bayani. Biran da ka ɗauka kai rashin gaskiya, wallahi sai ya zo hannun ya yi bayani. Abin da ka shiga ɗaki ka ɓoye kai kaza. Akwai mutanen da a zahiri za ga mutanen kirki ne, amma in suka ɓuya ba a ganin su, maɓarnata ne masu saɓa wa Allah. Mutum ya shiga ya kule ya yi ta'adi, ko in yana garin su mutumin kirki ne a masallaci, amma in ya tafiya ya je wata ƙasa ɗan club ne, wanka yake yi ya tafi club, night club, ya ga 'yan mata, ya ga tsiraici, wallahi wani hagiya yana sha, ya bi mata ya barna. Amma nan in ya dawo gida saboda kunyan 'ya'ya da iyali mutumin kirki ne. Wani shigarsa daman canja yake kawai, yana nuna ɗan iska ne shi cikakke, zai je ya fasadi da barnan da ya gana ma. Allah da yake Najeriya shi yake can ƙasar. Da matan aure maha'inta, maciya amana, bini bini an bi miji, amma in miji baya nan ana zuwa ana bin maza, ana kiran maza, ana hira da maza, ana ɗauko boyfriend, ana ɗauko sweetie, ana ɗauko bestie. Mutum ya yi tafiya matarsa ta ha'ince shi, ta ɗauko namiji ya kwana a gidansa akan gadon shi. Duka ba wannan al'ummar tana wannan abincin amana. Da haka sai mun kiyaye. Ya ku yan uwana, daga cikin abin da Allah zai mana ran tashi alƙiyama shine zai tambaye mu akan gaɓoɓinmu, kuma musamman harshenmu. Sannan ku sani cewa magana ɗin nan da harshe, wallahi in ka ga mutum a wuta, malamai suna cewa to tabbas akwai tasirin harshensa ko kuma wasu daga cikin gabansa wanda suka yi mai tasiri. Mai hankali a cikinmu shine wanda ya kame bakin shi, baya magana sai na alheri, ko dai ya shiru in ya ga sharri, ko ya umarni da kyakkyawa ya hani akan mummuna, yana tsayawa akan inda Allah ya tsaye da shi. Ku kiyaye harasanku daga dukkan abu na haram. Magana, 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 surutu, surutu. Wallahi duk abin da kake faɗa sai Allah ya tambaye ka abin da ka faɗa. Ina 'yan zaman majalisa, ina 'yan zaman FC, ina masu zuwa suna dafa shayi, a yi ta shan shayi a awa 2, awa 3. Ku bar iyalinku, ku bar matanku su yi ni suna aiki suna jiran ku. Dare yayi, mai ka dawo wajen iyalinka ka zauna, ka ga yayanka, ka ga matanka, ku tattauna. Sai ka tafi majalisa ka je ana shan shayi, baka tasowa sai ƙarfe 2:30, baka shigowa gida sai ƙarfe 3. Yayi ne a kasuwa matarsa tana jiransa da 'ya'yansa, yana dawowa da yayi wanka can da ka zai hau mota ta majalisa FC. Na rantse muku da Allah, duk wanda yake zaman majalisa da zaman FC ya tabbatar duk abin da ake tauna a wannan guri sai kiyama za ku sha mamaki, kuma sai Allah ya tambaya. Ka zauna da yawa ko ka zauna kaɗan, matuƙar ba karatu kuke ba, matuƙar ba darasi kuke ba. Daman kana da lokacin hira, daman kana da lokacin ku zagi mutane. Mutane sun buɗe majalisu sai zagin mutane suke. Ba ka da aiki, ka zagi wancan, ka zagi wancan, yau an yi da wannan ka yi dariya, yau an ci mutuncin wannan, yau an kulle sharri, yau an yi aikin ka kenan. Kai yanzu abin da zaka cika littafin ka kenan da yawon zaman majalisa da surutai marasa amfani. Kuma wallahi ko baka magana, in kana zaune ko baka yi magana ba, ka yadda da abin da ake, hukuncin ku ɗaya.
Innakum idan misluhum. Haka Qur'ani ya ce, ku ɗaya daidai kuke da su. Da haka mu kame bakinmu. Da haka daga cikin kimar ɗan adam shine harshensa. Wani malami ya ce ai lisanul fata nisfun wa nisfun fu'adu. Harshen mutum shine rabinsa, rabinsa kuma zuciyarsa. Ba abin da ya saura a gangan jiki in banda nama da tsoka kawai da kashi. Da yawa zaka ga mutum kaga yayi shiru ya burge ka, amma zaka san darajarsa ko rashin darajarsa ne yana buɗe baki ya magana, anan zaka gane waye shi. Da harshen mutum ake gane waye shi. Wani in ya yanka maka bakar magana sai ka shekara 20 baka manta da abin da ya gaya ma ba. Wani in yayi shiru ya faɗi, ya kame harshensa ko ya kame bakinsa, to ya fi masa alkhairi. Amma wani idan ya yi magana, matuƙar zai buɗe baki ya yi magana, to ko zai zo da sabon abu, zai zo da baƙon abu, zai zo da abin da yake ba shi da kyau. Kuma da wannan surutu nasa, da wannan magana tasa, da ita ne za a tambaye shi, da ita ne za a yi masa hisabi, da shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala zai ƙona shi ko ya sa shi a cikin aljanna idan ya aikata aiki mai kyau. Da haka yana daga cikin sifar mutumin ƙwarai, ɗan arziki wanda ya samu taufiki, ya samu dacewa, shine wanda Allah ya kuɓutar da shi baya cutar da musulmi yan uwansa da harshensa. Almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Hadisin Bukhari da Muslim. Musulmin ƙwarai shine wanda yan uwansa musulmi sun kuɓuta daga harshensa. Baka amfani da harshenka kana cutar da mutane, haka kuma baka amfani da hannunka kana cutar da mutane. Yanzu haka ake a ƙasar nan fa, mutum kurin sai a biya masa airtime sai je gidan rediyo kawai. Yanzu musamman yanzu da za a yi siyasar nan, za a yi zaɓe, wallahi malam, wani da ake zuwa ka zage shi baka ma san shi ba, ka taɓa ganin sa ba, ka taɓa rayuwa da shi ba, kuɗi kawai za a biya saboda ɗan jam'iyyar kaza ne ba a so ya ci, sai ya zo ya ta zagi mutum, sai minti 30 yana zagi, saboda shi bakinsa ya iya zagi, shi da bakinsa yake cin abinci. A biya maka airtime na 10,000, kai minti 10, minti 20 kana zagin yan uwanka. Ka zo a kiyama ba za ka iya lissafa zunubin da ka tara wa kanka ba. Ka yi wa wani ƙarya. Da yawa a ƙasar nan mun ga wallan mutane, wani ya zo ya zazzagi mutane, ko wasu sun zazzagi wani, sun yi zagi, sun yi zagi da sunan siyasa, kuma daga baya an kira su an ba su kuma sun canja. Wannan bakin da ya zagi a wannan kujerar da wannan abokin hirar a gidan rediyon shine kuma zai zo ya yabo. Kuma wannan mutumin ba shi ba ne, ba canjawa ba, shi din ne dai a yanda yake dai shine. Me ya faru? Sifa ce ta munafukai. In utu minha radu wa in lam yu'tu minha idha hum yaskhatun. Qur'ani ya ce in an ba su sai su yarda su yi shiru, idan ba ba su ba sai su yi fushi, daga fushin ne sai su faɗa abin da za su faɗa. Muna kira ga 'yan hayar baka da ake ɗauka a gidajen rediyo a ƙasar nan, ana zuwa ana hira da su da sunan siyasa, suna zagin 'yan uwansu. 'Yan siyasa, ku ji tsoron Allah, ku daina zage-zage a junanku. Zagin wani ba shine zai sa wani ya samu ƙuri'a ba, cin mutuncin wani ba shine zai sa a ɗaga wani ba. Allah yana nan, inna rabbaka labil mirsad. Duk wanda ya shuka sharri zai fa girbi wannan sharri. Hisabi kadai ya ishe ka in aka haɗa ka da wannan mutumi. Bayan ka gama zagin duniyan nan, ka zo ka mutu, ka je ka tarar da bala'i tun a kabari kafin a tashe ka a kiyama. Da haka a kiyaye zage-zage, a kiyaye cin mutunci. Musulmin ƙwarai shine wanda 'yan uwansa musulmi suka kuɓuta daga harshensa da hannunsa. Mu'az ibn Jabal, Allah ya ƙara masa yarda, ya yi mamaki cewa da annabi ya yi sallallahu alaihi wasallam, ai za a kama mutum da abin da harshen sa ya aikata. Ya ce yanzu mu din za a kama mu da abin da bakin mu ya faɗa? Sai manzon Allah ya ce tab, lalle mahaifiyarka ta yi wabinka ya Ibn Mas'ud. Yau akwai abin da yake jefa mutane cikin wuta da wurwuri irin abin da harasan suke girba? Hirarka da surutunka da maganganunka ai shine abu na farko da zai kai ka wutar jahannama. Shi yasa wanda Allah ya taimake shi yana da yawan shiru bai da surutu, to yayi wa Allah godiya, dan ko surutu yana kai mutum jahannama. Bal ma ya zo a hadisi sifar yan wutar jahannama, zaka ga akwai as-sarsaruna al-mutashaddiquna al-mutafayhiqun, mutane masu surutu, masu sakin baki, ya cika baki yana zagin wani, yana girman kai, yana nuna isa, yana ɓata wani. Wani abin da yake so ya samu dama ya zagi dan uwansa. Kai kuma kana cike da abin zagi fal, ba wanda ya zage ka, amma ka mai da sana'ar ka zagin mutane da cin mutuncin mutane. Harshe da shi ake aikata shirka, a yi magana ta shirka.
Da harshe ake magana ba da ilimi ba. Da harshe ne mutum yake faɗan abin da bai shafe shi ba. Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Yana cikin kyawun musuluncin mutum, abin da bai shafe ka ba kar ka shiga. Wallahi malam, ka yi ƙoƙari ka gyara lahirarka akan ka zubar da lahirarka. Imamul Ghazali, Allah ya masa rahama, ya ce yana daga cikin illolin harshe da abubuwan da mutane suke aikata ba daidai ba: yin kuskure, ƙarya da harshe, annamimanci da harshe, giba, yin wani, yin maganan wani, zagin wani, ɓata wani, sukan wani. Wani yanzu bai da aiki, kawai so yake in dai wani baya nan sai ya zage shi, in dai wani baya nan sai ya yi da shi, sai ya ɓata shi. Wallahi duk wanda ya je maganan wani baya nan, ya sani yana tara wa kansa kaya. Dole sai Allah ya tsaye da kai yawmal qiyamati, ya tambaye ka me wane ya maka ka zage shi baya nan, me wane ya maka ka faɗi magana a bayan idansa, me yasa inda gaske kake baka faɗa a gaban idan shi ba? Da haka malamai suna faɗa, yana daga cikin haɗari da harshen ɗan adam ke iya gadan masa shine yi da wani, da kuma annamimanci da alfasha, da kuma yaban kai, da husuma da musu da jayayya, da maganganu na batsa, faɗin abubuwa na batsa, maganganun mata, maganganu waɗanda na tada sha'awa. Haramun ne mutum musulmi ya rinka batsa, ya rinka maganganu na tada sha'awa, ko wa abokanai ko wa mata, ko kuma ya yi dan ai dariya. Haramun ne, haramun ne. Mutum musulmi ana so ya zama harshensa yana da tsarki. Alfasha, maganganu wanda suke ba su halatta ba, bai kamata ba. Da nan muke kira ga gwamnati, muna daɗa maimaitawa har yanzu, akwai wasu mutane masu sayar da magunguna irin na maza. Kaga mutum ya riƙe lasfika ya je tsakiyar kasuwa yana maganganu na batsa, yana sayar da maganin maza, ko yana maganganun mata na batsa, yana sayar da maganin mata. Wallahi ba daidai ba ne, rashin mutunci ne, rashin kimanta tunanin al'umma ne, rashin daraja mutanen da yake musu magana ne. Mai kima mai daraja yana kare harshensa da faɗin maganganu na batsa, na maganganun banza, ballantana ya saka a lasfika. Na sani a da a Kano hukumar Hizba ta yi ƙoƙari wajen kama masu irin wannan sai da magani suna faɗin maganganu na batsa. Wannan ya kamata a ɗau mataki a kansu. To ya kamata sun sake dawowa suna yi, a yi musu magana. Da waɗanda suke shiga social media, mutum ya rinka maganganu na batsa. Abin mamaki, yau har mata da aka san su da kunya ba su kama bakinsu. Yanzu ka duba 'yan TikTok ɗin nan da 'yan WhatsApp da 'yan Facebook da 'yan wacece, kaga yarinya mace ta yi kwalliya, ta yi ado, ta fidda duk abin fitina da ke jikinta, wai tana bayanin wai maganin mata, wai tana maganar wai yaya namiji zai kwanta da mace. Har bayani take yaya za ka ɗaga ƙafarta, yaya za ka ɗaga hannunta, ka tsotsi kaza ɗinta, ka taɓa kaza ɗinta. Wannan bala'i da yake yaɗuwa a cikin al'umma, wallahi ba abin da zai jawo mana illa sharri da lalata tarbiyyar 'ya'yanmu. Ga sunan barkate, wata ma saboda tsiya da shaidanci hijabi ta saka da niƙabi, abin da take bayani na harkar jima'i, abin da take bayani na harkar saduwa da mace, wallahi ba za ka iya saurara ba kai mai hankali, mai tunani, mai addini. Amma yaɗawa ake ana sharing. Ko namiji ya zo da sunan yana sai da maganin ƙarfin maza, ka ji yadda yake bayani yaya namiji zai da mace. Ai in ka samu mace, ai za ka yi mata kaza, in kai minti kaza sai ka juya kai kaza, idan kai kaza sai ka juya kai kaza. Wannan duka ya saba wa shari'a, ko da ku yan gargajiya ne. Wannan gargajiya da ake ta saba wa addini, ba mutunci ba ne, ba kima ba ne. Da aka ku sani da daga cikin abin da harasan ku suke girba shine zai kai ku ku fada cikin wutar jahannama. Malamai suna faɗa shaidar zur, shaidar ƙarya duk da harshe ake yi, annamimanci da harshe ake yi, faɗin maganganu marasa kyau, sihiri da tsafi da ƙage duk da harshe ake yi. Imam Ghazali ya ce yana daga cikin waɗannan laifuffuka hatku auratin nas, keta al'auran mutane. Mutum ya yi amfani da bakinsa yana keta asiri, yana tona asirin yan uwansa, yana faɗin maganganu marasa kyau. Wannan ba burgewa ba ne, ba kyau ba ne. Umar ibn Khattab wata rana yana zaune yana tare da mutane, a cikinsu akwai wani mai suna Al-Ahnaf ibn Qais. Ya ce, ya kai Al-Ahnaf ibn Qais, ina shaida maka duk mutumin da kaga ya fiye yawan surutu da maganganu, to sai ya fiye yawan kuskure kuma a cikin al'amuransa. Tunda surutunka ya yawa, In dai bayanin ka yayi yawa, in dai maganganun ka sun yi yawa, yau kana kaza ratatatatatatatata kaca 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 kaca, bakin ka baya iya shiru, to kurakuran ka za su yawa. Malam, akwai mutumin da zaka aboki ne, baka so ya kawo ma ziyara saboda surutun sa yayi yawa, har kunnen ka zaka daina ciwo. Akwai wanda in yazo yana maka hira zaka ji ya ishe ka, kana ta uzurin zaka tashi, amma bai zai barka ba saboda wannan mutumin ya fada cikin fitina. Yawan surutu, yawan magana, har aji an ishi ka isa, ma'ana ka ishi mutane, wallahi rauni ne. Kuma akwai tambaya fa da hisabi akan abin da kake faɗa. Kuma kaga abin da mutum yake faɗa ba daidai yake faɗa ba, ba alheri yake faɗa ba, ba karatu yake yi ba, ba zikiri yake yi ba, ba wani umarni da kyakkyawa yake yi ba. Idan babu ciniki a kasuwa sai ya zo shago, ba abin da zai illa ya ta maka surutu, ya zagi wancan, ya ɗauko hiran wannan. Wallahi jama'a, duk wanda yake zuwa yana ɗauko hiran mutane, ya ɗauko wannan ya zaga a gabanka, ya zagi wannan, ya faɗi magana akan wannan, ka daina bari yana zama a wajenka. Saboda wannan wallahi sai ya zama maka sababin bala'i. In ba haka ba ka tashi ka bar masa wurin. In ba haka ba ka yi mai bayani, ka ce wane ya isa haka, mu shagaltu da wani abun. Ya hana ka zuwa sallar jam'i yana maka surutu. Da waɗanda suke mai da gidajensu gidan hiran abokanansu, mutum ya zo ya buɗe falonsa, ya zo ya shimfiɗa abokanai su ta zuwa, a kunna CNN, a kunna a duba, a kunna Jazira, a kunna a duba, a shiga BBC, a kunna a duba, a hirar siyasa, a hirar kaza, ana ta hira, ana tafawa, a yi maganar mata, a yi maganar sarakuna, a yi maganar malamai, a zagi waɗannan, a yi kaza. Aikin kenan kullum. Saboda Allah ya rufa ma asiri, ka mai da falonka wurin taro, ka yi ka tafi wajen 'ya'yanka ka hira da su, ka yi ka tafi wajen iyalin ka hira da su, amma kana hira ta zagin mutane da cin mutane, cin mutuncin mutane. Wallahi wannan ba daidai bane. Umar ya gaya wa Ahmad ibn Qais, mai yawan surutu kuskuren sa zai yawaita. Duk wanda kuskuren sa kuma ya yawaita, to taka tsantsan ɗinsa zai karanta. In dai mutum yana yawan kurakurai a cikin abubuwansa, to zai zama bai da wara'i, bai da taka tsantsan. Duk wanda taka tsantsan ɗinsa yayi kaɗan, to kuma za ga kunyarsa ita ma tana karanta. Duk wanda kunyarsa ta karanta kuma, to zuciyarsa ta mutu. Haka Umar ibn Khattab ya faɗa. Da haka ya ku yan uwana, ku sani cewa kullum ɗan adam idan ya wayi gari, ainihin wato gabansa gaba ɗaya suna tunatar da harshensa. Kullum gabbai suna tunatar da harshe, suna cewa harshe, ka ji tsoron Allah fa, ka kiyaye, kar ka je ka sa mu shiga wuta saboda dalilinka. Hannu yana faɗa, kunne yana faɗa, ƙafa tana gaya wa harshe, ana jawa harshe kunne, kar fa ka je kai abin da za mu shiga cikin wuta mu tsunduma ga baki ɗaya. Ku sani ya ku yan uwana, salafu salih, magabatanmu na ƙwarai, maganganun su kaɗan ne, ƙirgaggu ne, ƙididdigaggu ne, saboda suna bin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Abdullahi ibn Mas'ud yana cewa na ran annabi yana faɗa na annabi Abdullahi ibn Mas'ud yana cewa na rantse da wanda babu sarki ba shi ba, babu abin da ya fi cancantan a sa shi a kurkuku ya daɗe a kurkuku a rufe irin harshen ɗan adam. Imam Muhammad ya ruwaito da Imam Dabarani. Imam Malik, Allah ya masa rahama, wata rana aka zo aka yi ta yaban wani mutum, aka ce ka aiwa da ba magana, akwai zuwa masallaci, akwai karatu, akwai kaza, akwai ibada, akwai taimako, akwai waye. Aka gama yabansa a gaban Imam Malik, ya ce sai dai kuma kash, yana da matsala. Aka ce meye matsalarsa ya kai Imam? Ya ce na yadda mutumin kirki ne, kawai mushkilarsa yana da yawan surutu, yana yin maganar wata guda a rana ɗaya, maganar da ya kamata ya yi ta wata guda, saboda bala'in ratata surutunsa, to zai yi ta a rana ɗaya. Haka Imamu Maliku ya faɗa, ya ce to wannan mutumin sallarsa da azuminsa da kaza kaza ɗinsa zai jefa cikin halaka saboda yawan surutu. To wallahi a cikinmu akwai wanda zai yi magana shekara ma a wata ɗaya ko a kwana biyu. Da haka mu sani duk abin da za mu faɗa fa ana rubutawa kawai shine. Yanzu duk abin da nake kaga ga wani abu a gabana yana ɗauka, ya kamata in kiyaye kan na faɗi wani abu ba haka ba. To kai ma duk abin da kake faɗa ana rubutawa, akwai mala'iku masu rubutawa, masu ƙididdigewa. Ka zagi iyalinka, ka zagi 'ya'yanka, ka shiga ɗaki ka yi sharri, an yi ƙulle-ƙulle, za a kashe wani, za a cutar da wani, ai wani sai mun gama da shi, ai wani sai mun kifar da shi, ai wani, duk ana rubutawa. Allah yana ganin ka, wataƙila kafin ka kifar da shi kai kuma Allah sai kifar da kai. Ka yi mugun nufi kuma ba kai labari ba. Da yawa akwai masu wannan ƙulle-ƙullen da sharri da faɗin maganganu, da waɗanda suke zuwa Facebook su yi rubutu na ƙarya, mutum ya zauna ya yi ƙarya ko ya bidiyon ƙarya, ya yaɗa ƙarya don yaɗa ruɗu a cikin al'umma, ya yi amfani da hannunsa da wayarsa ya yaɗa ƙarya a cikin al'umma. Ka je ka bincika ka tarar da wannan abun kwata-kwata bai da alaƙa da gaskiya. Shi yasa ba koyaushe mutum ya ga wani yana magana ya yarda da abin da ya faɗa ba.
Kuma ga waɗanda suke ɗauko abin da yake ya shekara 30 fa, wani ya yi magana shekara 30, sai wani ya ɗauko ta sai ya jefo ta yanzu dan a jefa rudu, a ce ai yanzu ne ake yi, dan a ɓata wani ko a ci mutuncin wani. Duka wannan Allah Tabaraka wa Ta'ala sai ya yi mana hisabi, sai ya tambaye mu. Ya ku yan uwana musulmi, wannan huɗuba abin da take magana shine hadarin harshe da kuma illolin yaɗa maganganu marasa tushe ko marasa gaskiya, da kuma amfani da dama da lafiya da Ubangiji ya maka, baka yi wa kanka hisabi da lissafi akan maganganun da kake faɗa ba. Kai ba yawan zikiri ba, yanzu da za a ambata zikirin da kake yi, za a irga shi, bai da yawa. Mutum nawa ne suke zama su yi zaman zikirin awa 2 a cikin mu a yini ɗaya? Mutum nawa ne suke zama su yi zaman karatun Alkur'ani na awa 3? Amma mutum nawa ne suke zaman surutu na awa 4, na awa 5? A ofis kai ne surutu, in ka dawo gida surutu, in ka je wane ne surutu. Ko mutum ya ta zuwa yana sauraron maganganu na ƙarya waɗanda ba su da asali, babu tushe. Wai kai duk abin da aka tura a social media wai sai ka saurara ka ji. Kuma abin tausayi, ka saurara ka ji kuma ka yi aiki da shi, sai ka ce Qur'ani ne aka gaya ma, sai ka ce hadisi ne. Ba ka bincike akan duk abin da kake faɗa, ba ka bincike akan duk abin da kake saurara. Na haka wallahi jama'a, kada mu zo muna sallah, muna azumi, muna kaza, kuma mu zo muna rushe wasu abubuwa ba tare da muna kula ba. Ya Allah, ka gyara mana halin mu. Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka sa aljanna makoman mu. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da' ad-din wansur ibadak al muwahhidin wahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin. Ya Allah, marasa lafiya mu ka ba su lafiya, masu lafiyan Allah ka tsare musu lafiyar su. Ya Allah, halin da muke ciki a ƙasar nan na tinkaran zaɓe da za a yi na shugabanni, ya Allah ka mana zaɓi daga gare ka. Ya Allah, ka zaɓa mana mutanen kirki. Allah, kar ka haɗa mu da mutane masharranta. Ubangiji, duk mutumin da yake mai alkhairi ne, Allah ka ba mu shi, ka taimaka mana, ka haɗa mu da shi. Ya Ubangiji, ka ba mu zaɓen wanda ya dace da ainihin wato alheri da albarka. Ya Allah, kada ka bar mu mu zaɓi son zuciyarmu da ra'ayinmu da abin da aka zuba mana a cikin aljihunmu. Ubangiji, ka ba wa Najeriya lafiya da zaman lafiya. Allah ka kare mu da zub da jini da ake yi. Allah ka kare mu da kashe mutane da ake yi. Ya Allah, ka kare mu da sace mutane da ake yi. Ya Allah, duk waɗanda aka sace wanda suke cikin dazuzzuka, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ka kubutar da su. Ya Allah, ‘ya'yanmu ne, ya Allah, matanmu ne, ya Allah, ‘yan uwanmu ne, ya Allah, iyayenmu ne, ya Allah, malamanmu ne. Ya Allah, ka taimake su, ka fitar da su. Waɗanda suke wannan abu kuma, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ƙarshen wannan shekara, ya Allah, ka sa dalilin tubansu ne. Allah, canjawar gwamnatin nan da za, Allah ka sa dalilin tuban waɗannan mutane ne. Ya Ubangiji, duk wanda yake da hannunsa ake jefa mu cikin wannan bala'i, Allah kar ka ba shi hutu. Ya Ubangiji, yanda ya tada hankalin mu, kai ma ka tayar masa nasa. Kuma duk abin da yake nema, ya Allah, kada ka biya masa bukatarsa. Ya Ubangiji, ka ba mu kwanciyar hankali a ƙasar mu, ka ba mu rayuwa mai daɗi a ƙasar mu. Wannan tsada da ake fama da shi, ya Allah, tsada ta yi yawa, Allah ka yaye mana. Allah ka ba mu ikon gyara halin mu. Waɗanda suke shugabannin mu ya kamata su sani mutane suna cikin kunci, mutane suna cikin matsi, mutane suna cikin tsada, al'amuran rayuwa suna nema su fi ƙarfin mutane. Dala tana ta yin sama, kaya yana sama, abinci yana nema ya gagari mutane, kayan masarufi yana nema ya gagari mutane, sutura tana neman ta gagari mutane, kuɗin makaranta yana nema ya gagari mutane. Komi da ake zuwa a saya, da wanda ake sayar da shi a gida, da wanda ake kawo shi daga waje, ya Allah, wannan al'amari tsada ta yi yawa. Shugabanninmu ya kamata ku san halin da ƙasar nan take ciki. Tsada fa ta yi yawa a ƙasar nan, tsada fa ta yi yawa a ƙasar nan. Gas ya yi tsada, diesel ya yi tsada, kullum hawa yake yi. Farashin manyan motoci da suke ɗebo kaya ya yi tsada. Wahalan nan akan talaka yake karewa. Dalan nan tana tsada, wahalan nan akan talaka yake karewa. Ya Ubangiji, muna neman ka sauƙaƙa mana. Ya Allah, ka ba mu shugabanni masu tsoron Allah, masu tausayin mu, wanda za su rinka jin ƙayin mu, wanda idan mun shiga matsala da kunci za su rinka tunawa da mu. Ya Ubangiji Allah, ka sa mu cika da imani, ka ba mu aljanna ita ce makomar mu, ka ji kan iyayen mu, ka ji kan magabatan mu. Rabbana faghfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmil kafirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa qumu ila.